Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa cikin wannan karatu namu mai albarka. To alhamdulillah, wannan YouTube channel tamu, kamar yadda alƙawari ya zo daga baya, na muku alƙawarin Allah da duk wasu abubuwa da kuke buƙata a dangane da forex trading, wannan channel tamu insha Allah za ta koyar da shi ba tare da ɓata lokaci ba. So yau ma kamar kullum, Allah da muna tafe da a last karatun mai, idan za ku tuna, ina tunanin mun tsaya ne akan kadda wannan ɗin ya goge. Mun tsaya ne akan order block, wai mun tsaya ne akan PD array da yanda za a yi amfani da su, PD array ɗin da yanda za a yi amfani da su. To shi mu je tukunna maga. Kamar yadda muka faɗi, kasuwa tana tafiya a last karatun, idan za ku tuna, ina tunanin kuna biye da mu a minti bari mu ga. Yawa, kamar yadda muka sani, kasuwa tana tafiya ne, misali tana tafiya ne a haka. Idan kasuwa za ta yi sama, internal to external, to shi wannan tafiyar da take yi, akwai abin da take ake kira breaking structure. A kasuwa idan ta shigo internal, to abin da take so za ta yi breaking structure ne. Wannan liquidity din, akwai old high, high din da ta bari, to shi za ta ɗauka. To in ta ɗauka, shine break of structure. So bayan ta yi wannan kuma za ta dawo cikin internal. To internal kuma shine PD arrays. A karatunmu na baya, duk wanda ya duba zai ga me ake nufi da PD arrays. To yau order block tana ɗaya daga cikin one of the most important PD arrays da za mu tattauna insha Allah. A order block kenan. So order block ya kasu kashi biyu mutum, amma ina so ka nutsu. Idan kuma in Allah da idan har ka tsaya ka bi rules ɗin da zan baka yau, so insha Allahu identify na order block ba zai taɓa yi maka wahala a kasuwa ba. Order block muna amfani da ita waje biyu ne, musamman waje biyu ne. A mu shiga Telegram, ina tunanin mu gani. To shi order block ya yake? Misali yanzu kasuwa ta tafi sama, a kasuwa ta tafi, tana cikin tafiya, misali kasuwa za ta juyo, za ta yi test bayan ta yi breaking structure. So akwai candle da ake samu na ƙarshe, candle na ƙarshe. So wannan candle na ƙarshen shine order block. Misali akwai duk wani high, ai misali akwai high da akwai low da ake yi. Misali high ya yake? High candle uku idan ya yi forming, misali na farko na tsakiya ya fi su tsayi idan a sama ne, na biyu na gefensa na dama da na gefensa na hagu ba su kai shi ba, shi wannan ya fi tsayi, kamar wannan candle din. So kun ga bai wannan da wannan ba su kai shi ba. So wannan order block, wannan shine old high. Wannan candle na ƙarshe, duk wani high da aka samu, candle na ƙarshe, yanzu wannan kun ga nan, wannan shine high. To misali wannan high din, idan kasuwa ta tafi, idan ta dawo, za ta iya zuwa ta shiga cikin wannan high din. To duk candle na ƙarshe shine high, ba ruwanka a ya zo, a ja ya zo ko a kore, wannan shine high. Candle na biyu kuma da ake amfani da shi shine candle ɗin da ya zo a tsakiya. Misali in muka shiga za ku fahimci karatun. Yanzu wannan candle ɗin da muke da shi, kun ga wannan ruwan toka ne misali, waɗannan farare, kun ga ba iri ɗaya ba ne. To wannan idan kasuwar ta je ta dawo, ko a tsakiya yake ba a tare da ƙarshen low ko high ba, wannan zai riƙe price kuma order block ne. To wannan shi ake kira order block. Ina tunanin ba a example ɗin ba ɗaya na turo ba, ga wasu nan. Yawwa, to kun gani nan gurin, kun ga wannan old high ne, wannan high ne, kun gane, wannan high ne, ga high nan, tunda ya wuce wannan, ya wuce wannan, wannan kawai shine old high, shine high. Wannan kuma kun ga yayi ƙasa da wannan, yayi ƙasa, wannan na gefensa na dama bai kai shi tsayi ba, sannan kuma wannan ma bai kai shi tsayi ba, wannan kuma shine old low. So kasuwar za ta iya zuwa ta shiga cikin wannan as a order block ɗinka. Kun ga nan ma still mun sake samun wani order. To wannan order block ɗin, wannan shine order block, candle na ƙarshe. Babu ruwanka, duk wani high da aka yi forming, candle na ƙarshe shine order block. Ba sai ka tsaya wahalar da kanka ko wani abu ba. Candle na ƙarshe. Sai kuma idan candle, yanzu wannan candle ɗin, idan misali a ce wannan kore, wannan ruwan toka ne ya zo misali, ba ruwanka da ya yake. Wannan candle idan ya zo daban a tsakiyar, gefe da gefe, a tsakiyar wasu candle wanda ba 'yan uwansa ba, to shi ma order block ne, zai riƙe farashi. Ina tunanin ga wani ɗaya ma. To kun ga yanzu wannan, kun ga wannan, kun ga candle ne na ƙarshe ko? So kun gan shi order block ne. Wannan yana ɗan yi mana summary ne kafin mu je.
Wannan shi ma still order block ne. Gaskiya ban karɓe shi ba, ba order. Ok, wannan ba order block ba ne. Why? Saboda wannan candle ɗin ya wuce shi. Wannan wutse candle ɗin, kun ga ai ya zama, bai zama all high ba. Kun ga wannan shi ya kamata ya zama order block kenan. So wannan shine, kun ga wannan jelarsa ta riga da ta wuce wannan candle ɗin, to wannan ba order block ba ne. Haka zalika wannan shi ma order block ne. Wannan bai fair value gap, za mu zo ne karatun mu ku gan shi. So wannan shi ma order block ne. Gaskiya ni ban karɓe shi ba, ba order block ba. Wannan still order block. So wannan shine a gurguje, a taƙaice. Bari mu koma trading view ɗinmu mu gani. So wannan shine ake identify na order block a kasuwa. Misali yanzu, misali kasuwa tana ranging, tana tafiya. Idan so kake ka yi identify na order block ɗinka, abin da ya kamata ka yi shine, misali kasuwa, nan ɗan jawo shi ƙasa. To yanzu misali da sake wani example ɗin. Misali yanzu nan kasuwa tana tafiya, misali low take yi. Wannan gurin da ta shiga ƙarshe, candle na ƙarshe, high ɗin ƙarshe, so order block ne. Sannan kasuwar idan ta taho ta yi breaking structure nan, idan ta sake dawowa ta shiga wannan candle ɗin, za ka nemi ne wannan ɗaya daga cikin PDRS da muke a magana ne. Wannan order block ɗin, za ka nemi order block a candle na ƙarshe. Kasuwar idan ta shiga maka, za ka tafi, za ka sake dawowa ka sake neman order block. Idan ta dawo, akwai abubuwan da take respecting, ba iya order block ba, amma mu tunda order block muke karatu a kansa, so mu tsaya a kansa kafin mu zo kan sauran. So bari mu yi example na gaba again. Ga wannan za mu shiga. Yanzu misali idan za mu saka, kun gani, idan ka saka wannan ɗinka za ka ga so kasuwar za ta yi ta baka wannan. So inda take dawowa shine order block. So abin da za a yi yanzu, mu shiga cikin kasuwar mu ga shin order block ɗin nan da gaske ana samun sa ne ko ba a samun sa. Nan gurin idan kuka duba yanzu kasuwar nan tana nan, mun yi magana akan market structure shift ko? Kar ku damu, za mu sake next video, muna gama PDRA za mu sake bidiyo a kansa yadda za ku fahimta. So yanzu idan kuka duba nan gurin da aka yi breaking structure, kasuwar me ta dawo? Kun ga wannan ga candle ɗin ƙarshe a nan, kun gani? To kasuwar da ta dawo, idan ka nemi entry a nan ka shiga, kaga kasuwar sai da ta zo ta shiga nan gurin tukunna sai ta tafi. So bayan nan kuma kasuwar da ta zo ta sake breaking structure na nan gurin, nan me ya faru? Still we have order block for there, kun gani? To kasuwar sai da ta sake zuwa ta shiga order block nan gurin. Idan ka zo ka duba a bugar muga, kun gani, wannan candle ne na ƙarshe da aka samu forming nine. Bari mu je, bai ɗauku ba. Kun gani? To wannan shine yanda haka za ka ke identify na order block ɗinka kuma haka ke wannan. So mu buɗe chart ɗin sosai mu gani yadda za mu sake fahimta. Kun ga kasuwar nan ta tafi yadda ya kamata a nan gurin, amma gashi nan kun ga wannan shine order block ta zo ta shiga. To in aka yi breaking structure, me za ka yi? Kai ka sani za ka zo ka nemi entry ka ne a nan gurin a ka shiga, which is yanzu za ka samu very amount of money a gurin nan. Misali yanzu nan ka zo ka shiga, ka sake dawowa ka shiga order block. So mu sake yin gaba dai, still mu sake neman wasu order block ɗin, a tunda order block ɗin na gaya mana ai ba guda ɗaya ba ne ko kala biyu ne. To akwai ɗayan, bari ya kamata shi ba mu duba shi. Bari mu ga ina za mu same shi ko za mu iya ganin sa. Ba na son bidiyon namu yake tsayi wallahi, kuma gashi wannan iya so ya yi tsayi. So kun ga nan gurin, a ga wani guda ɗaya. So kun ga wannan order block ne ko shine ƙarshe, amma kuma wannan kun ga a candle ne ya zo ja a tsakiyar kore da kore. To za ka iya ɗaukar sa sai order block ɗinka. Kun ga kasuwar da ta zo bata ƙaraso can ba, kasuwar ta tsaya a cikin nan gurin ne kasuwar ta tafi, kun gani?
Sannan ga wani nan, kun ga wannan candle ɗin, kun gani, duk da kasuwar bata riƙe ta tafi ba yadda ya kamata, amma wannan a daily ne. Idan ka mayar da shi ƙaramin time frame, an yi tafiya. Sannan bayan haka, nan gurin sai aka zo aka ɗauki ɗayan order block ɗin aka juya. Kun ga ba ma ɗayan aka ɗauka ba. Kun san wani order block aka ɗauka nan? Still kun ga wannan tsakiya wannan, to shi aka ɗauka. Kun gan shi, ɗayan order block ɗin. Kun ga wannan ai ɗan ƙaramin candle ɗin ai ja ne a tsakanin kore da kore. So wannan haka ake identify na order block. Haka zaka gane wa valid order block yake, simple and easy. Wannan order block yana ɗaya daga cikin one of the most powerful PD arrays da muke da su gaskiya. Sannan a nan gurin idan ka zo wannan gurin ma, still we have fair order block. Kun gani, kun gani candle na ƙarshe, idan ka ɗauke shi kasuwar ta ɗauka. To akwai wani abu da muke kira sa mean street rule, amma bari mu bari sai nan gaba za mu yi magana a kansa in muka gama PD array, a inda daidai inda ake sa, tunda iya buƙatar dealing range, kuma ba mu zo dealing range ba. So kuma akwai buƙatar a ce sai ka san dealing range tukunna za ka san a order block. So wannan shine ƙarshen karatunmu akan order block. Insha Allah ina fata mutane sun gane wannan karatun da muka yi. Allah ya ba mu sa'a. Sai kuma ɗan saƙo da nake so mu fahimta still dai jama'a, akwai wayansu ɓata gari da suke shiga cikin wannan sana'ar tamu, musamman a TikTok na fi ganin su. Abin da nake so ka sani shine wannan sana'ar tamu ba sana'ar da ake ƙarya iyawa da nuna gwaninta irinta. Wanda baya samun kuɗi a kasuwa shi zai zo ya ta yi maka ɓaɓatu, iya maka lifestyle a TikTok, iya nuna maka shine. Wannan abin ya faru da 'yan South Africa da haka muka gani. So abin yanzu ya zo ya tunkare mu. Abin da nake so da kai, kar ka ɗauki wani lifestyle ko kuma ka ga wani iya saka 1,000 ya mayar da ita 100,000 a kasuwar nan ta rinjaye ka. Shi trading ana yi ne based on percentage. Ka yi haƙuri ka fara neman ilimi. Neman ilimin shine abin da ya fi kowa wahala. Wani bala'i ne aka jarrabe mu da shi, daga Hausawa har Turawa har kowa. Duk wanda ya shigo kasuwar forex burin shi ya nuna lifestyle, wanda kuma wannan ba haka ba ne. To amma a matsayinka na beginner ko kuma upcoming traders, mutum ba zai gane hakan ba har sai kuma ya zo ya shiga trap ɗin da ba zai iya fitowa ba. So daga nan ne zai gane Allah ɗaya ne. To wannan shine a duk wanda zai kawo maka wani ruɗani ba ilimi zai koya maka ba. Kun ga wani order block ɗin shi ma a nan gurin, kun gani? A duk wanda zai kawo maka ilimi ruɗani ba tare da zai koya maka ilimi ba, to babana kar ka yarda da shi. Ka san inda dare ya maka ka kama gabanka, saboda zai kai ka ya baro ka ne. Ina kira da a yi mana subscribe, a yi like, a yi share, a tura mutane. Sannan akwai Telegram group namu a cikin wannan, a ƙasan a description na wannan channel ɗin. So akwai yanda za mu yi, za ku ke kawo assignment insha Allah. A duk cikin channel ɗin za a yi za a yi zan yi posting akan kowa ya kawo assignment na order block. To a haka idan na gani zan gyara wanda ya daidai, wanda bai daidai ba kuma shi ma za a gyara masa. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu sa'a. A mu huta lafiya.